Na'am, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim.
باب.
Alhamdulillah, mun dawo kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin Kitabul Adani. Za mu tashi babun la yaftarushu zira'ihi fi sujudi. Nan za mu tashi ko?
نعم.
Na'am, bismillah.
لا يفترش الذراع في السجود.
Hadha babun, yake cewa shi mai sallah kada ya shimfiɗa damatsansa cikin halin yin sujjada. Ka zo za ka yi sujjada, ka shimfiɗa damatsanka nan wajen a ƙasa, kuma ka matse su haka a jikin jikinka haka, kamar wani sha'anin mai hutu. To mai sallah an hana shi gabarin yin haka.
وقال أبو حميد.
Yake cewa Abu Humaidin ya faɗa.
النبي صلى الله عليه وسلم
Shine Sahalu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sujjada.
ووضع يديه غير مفترش ولا قابضهما.
Ya ce manzo Allah sai ya sanya hannayensa gaira muftarishin, ba yana mai shimfiɗa su ba, wala qabidhi ma, kuma ba yana damƙe su zuwa ga jikinsa ba, ma'ana tsaka-tsaki. Ka ɗora tafinka a kan ƙasa, ka raba damatsanka nan ƙwanjinka ga barin jikinka haka, ka ɗan buɗa. Yawwa, shine ka yi tsaka-tsaki cikin yin haka. Wannan ya kawo ta'aliki na hadisin Abu Humaidin, dogon hadisi wanda ina ganin nan da an jima kaɗan za mu zo hadisin ma.
حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Yake cewa ya karɓi hadisin gurin Muhammad bin Bashar, shine Bindaru, shi kuma daga Muhammad bin Ja'farin, shi suke cewa Gundaru, mutanen Basara kenan, daga Shubata ɗan Hajjaj, daga Qatadatu, daga Sayyidina Anas dan Malik, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce
اعتدلوا في السجود.
Ya ce ku dinga daidaitawa fi sujudi, a cikin sha'anin sujjada.
ولا يبسط أحدكم ذراعيه انبساط الكلب.
Kada mutum ɗayanku yana sallah ya dinga shimfiɗa damatsansa irin yadda kare yake shimfiɗa shi ma wannan ƙafafuwan nasa na gaba. Mutum ya shimfiɗa haka uwa mai hutu. Kada mutum ya haka a cikin halin yin sallah, an hana.
نعم.
Yawwa, wasu malamai suka ce hikima a cikin wannan, ka yi ta ba tare da kayi irin inbisaɗil kalbi ba, to ya fi tawazu'u. Yawwa, kuma ka fi samun damar da za ka kafa goshinka a kan ƙasa, kuma ya fi nisanta daga siffa ta masu kasala. Amma idan ka matse jikinka haka a cikin sujada, akwai alamun kasala. Yawwa, to kai kuma ka zo sallah kake, a gaban Ubangijinka kake. Na'am, so ake gabaki da lokacin ka dinga jin kaskancin kanka, bawa ne a gaban ubangidansa. Na'am. To amma malamai suka ce da mutum yadda aka faɗa ɗin zai ƙi ɗin, ba za a ce sallarsa ba ta yi ba. Yawa, sai dai ya munana, ya yi abin da ya zo da abin da ya zo da abin da ya zo an hani ga barin yinsa a cikin sallah. Na'am.
باب من استوى قائدا في وتر من صلاته ثم نهض.
Babin hukuncin wanda ya zauna ya daidaita a zaune a cikin wuturi daga cikin sallarsa, daga nan kuma sai ya miƙe, shine sun mana haba jalsatul istiraha kenan. Yawa, ya masa babi, ya ɗago daga sujada kamar ta farko, kafin ya miƙe sai ya ɗan zauna, da ya zauna kuma sai ya miƙe, ko kuma raka'a ta uku, maimakon ya tafi ya miƙe tafi ta huɗu, sai ko ya zauna ya daidaita ma a zaune, sannan sai ya miƙe. Na'am.
حدثنا محمد بن الصباح قال أخبرنا هشيم قال أخبرنا خالد الحذاء عن أبي قلابة قال أخبرنا مالك بن الحويرث الليثي.
In za Abu Kila Na'am, in za Abu Kilaba yake cewa Maliku dan Huwairisu Allaisi ya ba mu labari.
نعم. أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي، فإذا كان في وتر من صلاته لم ينهض حتى يستوي قائدا.
Yake cewa shi Malik bin Huwairisu hakika shi ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah, idan ya zamo a cikin wutiri daga cikin sallarsa, to lam yadhhab hatta yastawiya qa'idan, manzo Allah baya miƙewa tsaye sai ya daidaita a zaune kenan, ya dan zauna, daga nan kuma sai ya miƙe.
Kamar yadda na faɗa, shi wannan Maliku bin Huwairasa bin Huwairis, mun yi hadisin sa a baya, shine wanda ya zo gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya samu wasu 'yan kwanaki. Daga baya kuma manzo Allah aka ga masa, mun ga irin shauƙin ku zuwa ga ahalinku, ku koma. Idan kun je ku sanar da su sallah, ku yi sallah kaza lokaci kaza lokaci kaza. Kuma shine ya rawaito hadisin nan, sallu kama ra'aytumuni usalli. To shine ka wannan hadisin na istiraha, shi yasa jalsatul istiraha. To shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Imam Shafi'i, shi yasa sai suka yi riko da wannan shi wannan zama da ake a cikin sallah. Wasu kuma daga cikin malaman hadisi, daga cikinsu hadda su Malikawa, to ba su yi riko da wannan ba. Kai hadda su Imamu Abu Hanifa, shi ba bai yi riko da wannan shi zaman sallah ba da rasul istira. Haka shi ma Imamu Ahmad, duk da Imamu Ahmad akwai maganganu biyu a tare da shi akan wannan zama. To amma da yawa daga cikin malamai ba su tafi akan wannan zaman ba. Wasu daga ciki sun kafa hujja da hadisin Abu Humaidin, wanda za mu zo hadisin gaba, wanda hadisi ne wanda yake dogon hadisi. Shi Sahalu aka tambaye shi akan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yayi bayani ya ce ya fi kowa sani. A halin a tare da shi kuma akwai sahabbai kamar mutum 10 a tare da shi. Yayi bayanin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ba su yi masa inkari ba. A ciki kuma bai kawo wannan zaman ba. Amma a cikin wani lafazi na Abu Dawud yake cewa qama walam yatawarrak. Manzo Allah da ya zo bai zauna ba, bai wannan zaman ba, manzo Allah sai ya miƙe. To kuma kamar yadda nake faɗa, an ka duba da yawa daga cikin sahabi wanda suka kawo siffar sallah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar irin Sayyidina Anas, irin su Abdullahi bin Abbas, za ga yawanci duk ba su kawo wannan zaman ba, duk da gasu cewa suna tare da shugaba a gida da waje, musamman irin Sayyidina Anas da wasunsu, kaga ba su kawo wannan zaman ba. Shi kuma wannan Maliku bin al-Huwairis, kaga ya zo ne dan lokaci so ɗaya ya zo gurin shugaba kuma ya koma ya kawo wannan. Yawa, shi yasa wasu malaman ba su tafi akan wannan zaman ba, suke ganin an yi shi ne ma dai don wata illa, akwai dalilin da isa aka yi wannan zama. To kuma dai Allahu alamu. To shi sa dai shi addini yana da faɗi, idan ka ga masu yi ba ka kai inkari, babu inkari a ciki. Tun daga cikin malamai ga Imamu Shafi'i yana riko da shi, mu kuma nan wajen da ba ma yi shi kenan, shi ma wancan kada ya mana inkari, mun yi riko da wani gefe na wata sunnar Manzon Allah, abin da mari wanda shine ma yafi yawa abin da malamai suke riko a kansa ko yawwa. To shine babu inkari a cikin sha'anin addini. Na'am.
باب يعتمد على الأرض إذا قام من الركعة.
Ha. Yawwa, babun haza babun, yaya mai sallah yake dogaro a kan ƙasa idan zai tashi daga raka'a, daga kowace raka'a ma, yaya yake dogaro da ƙasa da tafukansa? Shi wa babi idan mai sallah yana cikin halin sallah. Yawwa, kaga ai in an ɗago daga sujjada, kaga yau sujjada babi ko ɗagowar da ake zital istira, shi ma ya masa babi. To ai daga nan kuma miƙe watsi ake ko. To shine yake so yaya ake mai dogaro yake dafa tafukansa da ƙasa wajen miƙewa, ya wannan miƙewar yake.
حدثنا معلى بن أسد قال حدثنا وهيب عن أيوب عن أبي قلابة قال جاءنا مالك بن الحويرث فصلى بنا في مسجدنا هذا.
In ji shi Malu, in ji Abu Kilaba dai Albasari yake cewa Maluku dan Huwairis ya zo mana yi mana sallah a wannan masallacin namu.
فقال إني لأصلي بكم وما أريد الصلاة،
Sai ya ce wa ma uridu sala, ya ce ni zan yi muku sallah amma ba ina nufin sallah ba ne.
ولكن أريد أن أريكم كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي.
Sai dai ina so in nuna muku yadda shugaba ke yin sallah ne.
قال أيوب:
Ayubu Sakhtiyani ya ce sai na ce da Abu Kilaba, to ya shi sallar shi ya yake yin sallah?
قلت لأبي قلابة: وكيف كان صلاته؟ قال: مثل صلاة شيخنا هذا، يعني عمرو بن سلمة.
Sai ya ce ya ce yanayi irin sallar wannan malami namu, yana nufin Amr dan Salama, irin sallar sa yake yi. An san Amr bin Salama ko? Yawwa, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shugabantar da shi da yi wa mutanensa sallah, shekarunsa ba su wuce 6 ba ko shekara 7. To sun zo sun yi imani da manzon Allah, aka umarta su ku je wanda ya fi ku ilimi, shine wanda ya fi ku sanin Alkur'ani, ku ji shine limamin ku. Da suka tafi suka ga Amr bin Salama duk ciki bai bi shekara 6 ba ko 7, ba wanda ya fi shi Fahimtar addini. Yana zai ce shine shugabansu. Yana da shekara 6 ko 7, suka har haɗa kuɗi aka yi masa sabon tufafi, saboda tufafin nasa da gajere ne, in ma ya sujada sai al'aurarsa ta dinga buɗewa. Ya ce yana farin ciki da wannan, sai aka yi masa ƙaton tufafi, aka ɗinka masa kaya, shi ya zama jagoransu. Kasan kuma a lokacin sarkin ku daman shine limamin ku ko?
نعم.
Yawwa, to shi ma sai zama shine shugabansu, ga iyayensa a ciki, ga kakanninka a ciki, amma shekara 6, 7 shi ke ne musu limanci. Shi yasa gurin wasu malaman suke ganin yaro ko ɗan shekara 7 ne ko 6, in dai har ya san me yake yi, sai limanci a gurin wasu fa.
نعم.
Yawwa, to shine.
نعم. قال أيوب: وكان ذلك الشيخ يتم التكبير،
Ayubu Sakhtiyani ya ce shi wannan Shehu dattijo ya kasance yana cika kabbara.
وإذا رفع رأسه عن السجدة الثانية جلس
Idan ya ɗago kansa daga sujjada ta biyu, jalasa, sai ya zauna, wa'atamada alal ardi. Kaga inda yake nema a babin kenan, wa'atamada, sai i dogara tufafinsa kan ƙasa wajen tashi. Ashe in ka ɗago daga sujjada za ka yi amfani da hannunka da tafukanka ne ka dafa ƙasa sai ka miƙe. Yawa, to kuma kaga shi zai ma sauƙi cikin miƙe, musamman ga wanda shekarunsa suka ɗan fara nisa ko wanda yake ga dattijo, in ma bai dafa ba ai ba zai iya miƙewa ba, ko daman shi yaro wannan zumbur zai iya miƙewa. Yau amma wanda ya ɗan fara ɗan turawa, to ai kaga dole sai ya amfani da tufafi. To kuma dama haka sunnar sallah take kamar yadda ya zo a nan.
نعم. باب يكبر وهو ينهض من السجدتين.
Hadha babun. Yake cewa shi mai sallah yukabbiru, yana yin kabbara alhalin yana tasowa minas sajadataini, daga raka'a ta biyu.
وكان ابن
Nan sajdatu ana wani zubin tana zuwa da ma'anar raka'a. Sallah mai raka'a huɗu ko mai raka'a uku, yayin da ya raka'a biyu zai miƙe, to wannan shi ma yana yin kabbara
وكان
yayin miƙewarsa daga tahiya, ko kuma bayan ya daidaita a tsaye ya ce Allahu akbar.
نعم.
Dan shi ma akwai saɓani gurin malamai, akwai wanda su suke ganin kawai zai miƙe ne cikin kabbara, wasu kuma a sai ya miƙe ya daidaita din sannan zai ce Allahu akbar.
وكان ابن الزبير يكبر في نهضته.
To kaga shi Abdullahi bin Zubairi shi a wajen miƙewar ta sai yake yin kabbara, ba sai ya miƙe ya daidaita ba. Kaga sabanin wancan hadisin kuma na Abdullahi bin Umar. Na'am.
حدثنا يحيى بن صالح قال حدثنا فليح بن سليمان عن سعيد بن الحارث قال صلى لنا أبو سعيد فجهر بالتكبير حين رفع رأسه من السجود وحين سجد.
Yawwa, in ji Sa'id bin al-Haris shine ko?
نعم.
Yake cewa Abu Sa'id al-Khudri wata rana ya yi mana sallah a Madina.
فجهر
Bit takbiri, sai shi Abu Sa'id al-Khudri sai ya bayyana kabbara
نعم، حين رفع رأسه من السجود.
yayin da ya ɗago kansa daga sujjada.
وحين سجد.
Da lokacin da ya sujjada.
وحين رفع.
Da lokacin da ya ɗago kansa.
وحين قام من الركعتين.
Hakanan ya bayyana kabbara lokacin da ya ɗago kansa daga raka'a ta biyu.
قال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai ya ce haka na ga manzon Allah yana yi kuma a Madina. Abin da ya sa ya haka, saboda a wannan lokacin su Banu Umayya, wannan a lokacin imara ne ta imarar na ta Marwana ne ko bin al-Hakami, lokacin shi Abu Huraira yana limanci a Madina. To sai zama Abu Huraira ko rashin lafiya ne ya defa ku baya nan, sai ya zama Abu Sa'id al-Khudri shi yau mutane sallah, sai ya haka aga yana ta bayyana kabbara, su kuma Banu Umayya ba sa yi. To shine sai aka tambaye shi, ya maga sallah nan taka fa ta saba fa da yadda muka san sallah ta ake yin sallah, kana ta bayyana kabbara. To sahabin manzon Allah ne, kun fi su sani ne? Sai ya ce i haka din zan yi, ta saba muku din, ni haka na ga manzon Allah yana yi. Eh, saboda a lokacin sun zo su Banu Umayya sun jijjirkita abubuwa. Yawwa, saboda kuma shi Sayyidina Usmanu lokacin da ya imara dattijo ne, yawanci muryarsa ba ta fita, su kasan tsoho ba kamar wanda yake matashi ba. To na can baya lokacin ga musulunci ya fara yawa, ba a jo kabbararsa, sai wasu suka ɗauka kamar yi ne baya yi. Yawwa, to shi daga ba kuma sai sahabbai da sauran aka ta bayyana ta dan a san cewa daga kabbara yana daga cikin sunnar sallah, ayi ta Allahu akbar. Na'am, to shi Abu Sa'id Khudri a nan wajen sai ya daga da ya idar, shine ya ga musu ke cewa haka na ga manzon Allah yana yi.
نعم. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد قال حدثنا غيلان بن جرير عن مطرف قال صليت أنا وإمران صلاة خلف علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
In ji Mutaru yake cewa na yi sallah ni da a bayan Sayyidina Ali dan Abu Talib karamallahu wajahu. Sai na'am, fakana iza ya kasance idan ya sujjada sai ya kabbara, idan ya ɗago ma sai ya kabbara,
كان إذا سجد كبر، وإذا رفع كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر.
idan ya miƙe daga raka'a ta biyu ya miƙe daidai ta kabbara, nan ma sai ya kabbara.
فلما سلم
Yayin da ya sallama a hada Imran biyadi, ya ce sai Imran bin Husayn ya riko da hannuna.
فقال
Sallabina hada salata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, aw qala laqad zakkarani hada salata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan yayi mana sallar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko ya tanadar da mu irin yadda manzon Allah yake mana sallah, inji shi Imran Husayn yake faɗa, yana nufin Sayyidina Ali dan Abu Talib.
نعم.
Yawa, to shine. To abin da yake nema dai, wai za rafa'a wa iza nahada minar raka'ataini kabbara.
باب سنة الجلوس،
Yawa, idan ya tashi daga raka'a ta biyu nan ma yana yin kabbara. Na'am.
باب سنة الجلوس بالتشهد.
Yawa, babin sunnar zama fita shahudi a cikin zaman tahiya.
وكانت أم الدرداء تجلس في صلاتها جلسة الرجل، وكانت فقيهة.
Yau shi a wannan babi da muka magana kaga akwai saɓani kenan. Wasu malaman suna ganin sai ka miƙe tsaye tukunna cak sannan za ka ce Allahu akbar, kamar da mun kanta hadisin Abdullahi bin Umar. Wasu kuma suna ganin a'a, sai da miƙewa za ka tafi cikin halin yin kabbar. Hata a malikiyan ma akwai saɓani a gurin malaman malikiya a cikin sha'anin wannan. Yawwa, wasu kuma suna ganin hikima a cikin sai an miƙe cak saboda asalin sallah da raka'a biyu ce ku, kamar yadda ya zo cikin hadisin sai da Aisha. Daga baya kuma aka tabbatar da sallan matafi akan biyun, aka yi daɗi akan ta gida. To idan ka miƙe ka tsaya cak, to kuma sai kai kabbara. Allahu a'lamu dai. Na'am. Shine ya ce babu sunnatul julusi, babu sunnatul julusi fit tashahhudi, wato babi zai hukuncin yadda hay'a zama take a cikin tahiyya, yadda siffar, wato yadda ake so mutum ya zama a cikin halin tahiyya. Muje.
نعم. وكانت أم الدرداء تجلس في صلاتها جلسة الرجل، وكانت فقيهة.
Yace Ummu Darda'i ta kasance ku faqihiya ce, malama ce, ta kasance tana zama a cikin sallata irin yadda namiji yake zama, haka take zamanta. Kaga kenan ba wanci tsakanin zaman namiji tsakanin mace a cikin sha'anin sallah. Ita wannan Ummu Darda'i, akwai Ummu Darda'i al-Kubra, akwai Sugura. To Suguran ce wannan, ita wannan tabi'a ce, ba waccan wadda ka sani mata Abu Darda'i ba, wadda aka faɗe ta a cikin hadisin nan wanda ina tan Salman Farisi ne ya ziyarce su ko ya je ga abin da ya gani, duk da mun yi bayanin sa ba. To ba ita ba, waccan babbar sahabiyar. Yawwa, saboda hadisin ya wasalar da shi ta wani ɓangaren daga Makhulu, shi ya karwaito hadisin daga gurinta, shi kuma Makhulu bai haɗu da waccan ba, ita waccan Ummu Darda ɗin, ita ƙaramar ya haɗu da ita wannan tabi'ar. To ta nan suka ce wannan ita ta ƙaramar ce ba babbar ba ce.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن عبد الله أنه أخبره أنه كان يرى عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
Yake cewa Abdullahi bin Abdullahi bin Umara ya ba shi labari cewa shi yana ganin Abdullahi bin Umara ya tarabba'u fi salati, yana yin harɗe a cikin sallarsa kamar yadda nake haka nan, sai ya harɗe a cikin sallah iza dalasa, idan ya zauna.
يتربع في الصلاة، ففعلته وأنا يومئذ حديث السن.
To wannan shi ma Abdullahi bin Abdullahi bin Umara, to ya ga babansa ya yi abu, ya ce ni ma sai na yi a halin ina ƙananan shekaru.
فنهاني عبد الله بن عمر
To sai Abdullahi bin Umar sai ya hana ni.
وقال إنما سنة الصلاة أن تنصب رجلك اليمنى
Sai ya ce ya ce abin da yake siffa, wato gwadabi na zaman sallah shine ka kafa diddigenka al-yumna na dama,
وتثني اليسرى.
kuma sai ka tankwashe ta hagun.
فقلت
Innaka tafa'alu zalika. To sai na ce to a baba, to ai kai na ga yadda kake yi.
فقال إن رجلي لا تحملاني.
Yace to ai ni kafafuwa na ne ba sa ɗauka na, saboda sha'anin ko ciwo ne kafar take yi. Mai yiwuwa ina ta lokacin da ko kaga akwai lokacin da shi Abdullahi bin Umar ya je Haibara, in kaga yawanci sahabbai sun mamallaki gulade a Haibara, an ce ya hau wani bene, wasu Yahuda suka haɗa baki suka lallabo suka turo shi daga kan bena. To ana zaton ko daga nan ne sai ya zama kafarsa ta dan samu abin nan. To shi sa in ya zo sallah sai yake yin harɗe. Wannan shi zaman da ake yi, kamar yadda ya kawo wannan hadisin, yake cewa an tansibar jalakal yumna wata siniyar yusra, wannan baya yi. Gashi ya kawo hadisin shine haka, kaga a kafa wannan din a haka, su yan yatsun ka kalla alƙibla da su. Wato shi ma wannan zaman sai da lafiya za a yi shi. Yawwa, haka kaga a yi, to kuma sai a ɗage a tankwashe ita wannan. A wata ruwaya ta Ibn Umar ya zo sai in a zama na biyu ne sai a zauna a kan kafar hagun. Yawwa, in kuma zaman ƙarshe ne sai a jinkirtar da ɗayar haka. In zaman ƙarshe na ita wannan kafa ta ake yi haka. Yawa, isa manzo Allah fi kowa lafiya. Sai shi ya sufa, amma wani in ba kana da cikakkiyar lafiya ba, in ka zo za ka yi haka ɗin ma sai ka da ƙyar za ka iya yi. Sallallahu alaihi wasallama, shugaban masu lafiya na duniya kenan, annabi ya fi kowa lafiya, sallallahu alaihi wasallama.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن خالد عن سعيد عن محمد بن عمرو بن حلحلة.
An Muhammad bin
بن عمرو بن عطاء بن عمرو بن عطاء. وحدثنا
Ya canja hanyar hadisin kenan. Yawwa.
الليث عن يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد عن محمد بن عمرو بن حلحلة.
An Muhammad bin Amr bin Yake daga Amr bin Ata'in.
عمرو بن عطاء. نعم، أنه كان جالسا مع نفر من أصحاب.
Ya ce shi ya kasance yana zaune tare da wasu jama'a daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo cewa sun kai kusan mutum 10.
فذكرنا صلاة النبي صلى الله
Ya ce sai muka dinga tattaunawa akan sallar annabi sallallahu alaihi wasallama.
وقال أبو حميد الساعدي.
Sai Abu Humaid Sa'idi ya ce,
أنا كنت أحفظكم لصلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ni ɗinnan duk na fi ku kiyaye yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin sallah Allah ba ya kuma haka. Sai ci raqibtu zalika minhu hatta hafiztu salatahu. Ai na kula da wannan ne, kasan yana matashi, inda sun ce shi na ƙarshen mawafati a Madina a cikin sahabbai. Yawwa, ni ce na kula ne, na kiyaye sallan manzon Allah. Shi yasa bayan da muka yi ɗazu akan jalsatul istira, a cikin wannan hadisin da zamu kawo bai kawo shi ba. To ta nan wasu suke ƙasa da waccan siffa ta sallah din, sai gani wannan ita ce a gabatarwa. To mu je.
رأيته إذا كبر جعل يديه حذاء منكبيه.
Ya ce na ga manzo Allah sallallahu alaihi idan ya kabbara yana sanya hannayensa daidai da kafadunsa, ya ce Allahu akbar, ya daga hannayensa sama daidai da kafadunsa, alaihi salatu wassalam.
وإذا ركع أمكن يديه من ركبتيه.
Idan kuma ya ruku yana tabbatar da hannayensa akan guyoyinsa.
ثم سحر ظهره.
Hassara zaharahu, sannan sai ya miƙar da bayansa, ba baya ya tozo ba, yadda an ɗora wani abu ma zai iya jirkice faɗi, miƙar da bayansa, alayhi salatu wassalam.
فإذا رفع رأسه استوى.
Idan kuma ya ɗago kansa daga ruku'u, istawa, sai daidaita.
حتى يعود كل فقار مكانه.
Har kowane ƙashin baya ya koma mazauninsa, ya tsaya cak.
سجد.
Idan ya sujjada,
وضع يديه غير مفترش.
yana sanya hannayensa gairu muftashin, ba tare da ya shimfiɗa su ba, kamar yadda muka yi in bisa kalbi, yadda muka yi bayani a ɗazu.
واستقبل.
Wala ƙabihi ma, kuma ba yana dakure hannunsa a jikinsa ba.
نعم، واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة.
Yana mai fuskantar alƙibla da gefen 'yan yatsunsa in ya sujjada.
نعم. فإذا جلس في الركعتين جلس على رجله
To kaga ga inda yake ne mawdu'ut tarjama nan yake nema. Idan ya zauna a cikin raka'a ta biyu, jalasa ala rijlihil yusra, sai ya zauna akan kafarsa ta hagu.
ونصب اليمنى.
Ita kuma ta daman sai ya kafa ta haka kenan ko, sai ya zauna akan ta hagun haka, ya zauna akan ta, ita kuma ta daman haka sai a kafa ta. In ya zauna a raka'a ta biyu kenan, a haka kenan, sai haka ɗin nan kamar haka yake nufi. Na'am, to mu je.
نعم. وإذا جلس في الركعة الآخرة
Idan kuma a raka'a ta ƙarshe ce fa, Qaddama rijluhul yusra wa nasabal ukhra, sai gabatar da kafarsa ta hagu kuma sai ya tabbatar ya kafa ita ɗayar. Ita ɗayar tana nan a yadda take kamar yadda muka yi ɗazu. Maimakon kaga ta a zama na biyan an zauna akan haka, to a na ƙarshen sai a jinkirtar da ita kuma sai a yi haka nan ya ɗan fito haka kaɗan haka. To haka ya siffanta. Na muje.
وقعد على مقعدته.
Ya zauna kuma akan mazaunansa.
نعم. وسمع الليث يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد بن عمرو بن حلحلة.
Yawwa, to kaga wannan shine siffar wato zama da shi ya kawo a cikin wannan hadisi.
نعم.
Kuma akwai maganganu gurin malamai a cikin irin siffar wannan zama. Su a gurin Hanifawa da Malikawa duk zai yi tawarruki ne a cikin zaman nasa kawai, babu zancen annabiyin a ce ya zauna akan kafarsa a na farkon kai, annabiyin kuma ya jinkirtar da damar. Kuma su ma suna da hujja akan haka su Malikawa. Akwai hadisin da Musulmi ya rawaito shi na Abdullahi bin Zubair, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iza qa'ada fi salati, ya ce ja'ala qadamuhu yusra baina fakhizaihi, sai ya sanya kafarsa ta hagu tsakanin cinyarsa da makyangamarsa, wa farasha qadamuhu yumna, ya shimfiɗa ta damar. Kaga haka kenan. Kaga yadda Malikawa su kuma muka yi riko akan sa ko? To kaga sai ya haka. Kaga shi ba dole sai kai wancan din ba. Kaga shi ma wannan ya zo a cikin ruwayar Musulmi, wasu malaman kuma suka tafi haka irin yadda muke yi. Yawwa, shine matafiyar Hanifawa da su Malikawa. Wasu kuma daga cikin malamai suka ɗauki wancan ɗin a zama na farko, na biyun ga yadda za ka yi, na ƙarshe kuma ga yadda za ka yi, shine sunnar zama.
وسمع الليث يزيد.
Shi yasa kullum ina faɗa babu inkari cikin addini. Addini faɗi ne da shi. Kafin ka yi inkari a cikin addini sai ka yi taharirin masailu tukunna. Na'am.
نعم. وسمع الليث يزيد بن أبي حبيب ويزيد بن محمد بن
Yawwa, to don ya gusan ma da wannan ana ta cikin wannan hadisi, ya ce to ai shi Laisu ya ji Yazid bin Abi Habibin, Misrawa kenan. Shi Laisun bi Misri, Yazid bin Habibin shi ma ba Misri.
ويزيد بن محمد.
Kuma ya ji Muhammad bin Amr bin Halhalata din, kakka ji na ce an to ya tabbata ya ji su din.
وابن حلحلة من ابن عطاء.
Shi kuma Ibn Halhalata ya ji daga Ata'u.
وقال أبو صالح عن الليث.
Abu Salihin haka ya ce ko?
نعم، عن الليث.
Ina zuwa tukunna, wani abu nake rubuta. Ya ce shi kuma Abu Salihin ya karɓa anin Laisi daga Laisu. Kaga shi wannan Abu Salihin ɗin ba za ka taɓa ganinsa Bukhari ya kawo shi a cikin isnadinsa, usulinsa cikin hadisi ba, sai dai ya kawo shi a irin nan wajen mutaba'a. Yawwa, wanda kuma sakatare ne na shi Laisu ɗan Sa'adu, saboda baya bai cika sharaɗinsa da zai fitar da shi a cikin usulinsa ba, sai dai ya kawo shi ko a mutaba'a haka nan yana kawo shi. Amma kuma kaga shi gurin Musulmi shi kuma ya cika wannan sharaɗin, sai ga zai ga ce haddasana Abu Salihin an Laisi, sai ya kawo shi. Na'am, to mu je.
نعم. كل فقار.
To shi ana sai ya ce kullu faqarin.
وقال ابن المبارك
Ibn al-Mubarak shi kuma ya ce daga Yahya bin Ayyuba, shi kuma ya ce haddasani Yazid ibn Abi Habibin, ya ce anna Muhammad bin Amrin haddasahu kullu faqarin.
عن يحيى بن قال حدثني يزيد بن أبي حبيب أن محمد بن عمرو كل فقار.
Wato Allah ba su kiyayewa, kamar Allah ya ajiye su ne daman don wannan sha'ana. Yawa, kiyaye lafaza hadisan manzan Allah, komai sun kiyaye shi. Kuma wannan ya sai nuna mu'jiza ta manzan Allah da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. A duk duniya babu wanda ake kiyaye aikinsa in ba Annabi ba. Yawa, kiyaye in yayi abu to kiyayewa ake, yayi kaza yayi kaza, wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fanni ake sosai, har professor ake akan wannan. Yawwa, duk duniya babu wanda za a ce yau an zo ana digiri, a yi doctor, a yi professor akan kiyaye ya aikinsa, babu wannan sai manzan Allah. Shine da'iman kafaran ma neman aikinsa suke don su samu su ma ko su kawamar da lamarinsu. Balantana mu musulmi, mu ya dace mu fi bibiyar aikin Annabi don mu kawamar da lamarinmu na duniya da lahira. Na ɗan taɓa kaɗan, lokaci yayi.